Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta dakatar da yajin aikin da ta shirya gudanarwa a ranar Laraba mai zuwa. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Zamfara ta karɓi koke kan batun zaɓen kujerar majalisar wakilai ta mazaɓar Shinkafi Zurmi. Hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ɗauki mutane 8,085 domin gudanar da ƙidayar jama'a ta shekarar 2023. A labaran kasuwanci kuwa, an bayyana jihohin Gombe, Jigawa da Sokoto a matsayin jihohin da ke samar da kayayyakin yanayi ga 'yan kasuwa. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta buɗe taro dimokuraɗiyya karo na biyu. A labaran wasanni kuwa, kocin Super Eagles ya yi alkawarin cewa ƙungiyar za ta doke Dejotus ta ƙasar Guinea Bissau a wasa ta biyu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa a cikin shirin labarai daga nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni mai gabatarwa Abdulmajid Badamasi Anka. Ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi Chris Ngige ya gana da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya Joe Ajaero a ƙoƙarinsa na daƙile yajin aikin da za a fara a ranar Laraba a faɗin ƙasar nan kan ƙarancin kuɗi a faɗin ƙasar. Bayan taron na ɓangarorin uku, shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero ya ce ƙungiyar ƙwadago ta gamsu da yadda babban bankin ya fara fitar da kuɗi da kuma tura su zuwa bankuna domin samun sauƙi. A nasa ɓangaren, gwamnan babban bankin ya ce a lokacin da ya karɓi wasiƙar daga ma'aikatar ƙwadago, ya yi kira ga shugaban ƙungiyar domin ya yi masa bayani kan matakan da suka ɗauka na rage raɗaɗin da talakawa ke ciki. Sufeto Janar na 'Yan Sandan Najeriya IGP Usman Alkali Baba ya gana da shugabannin rundunonin 'yan sandan Najeriya da suka hada da mataimakan Sufeto Janar da jami'an gudanarwa na rundunar da mataimakin Sufeton 'yan sanda da kwamishinonin 'yan sanda da kwamandojin dabarun yaƙi a ɗakin taro zaman lafiya na Goodluck Jonathan da ke hedkwatar Abuja. Ga rahoton Fatima Ibrahim.
Taron da an yi shi ne don tantance ayyukan 'yan sanda a lokacin babban zaɓe na shekarar 2023 da aka gudanar. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar CSP Olumuyiwa ya fitar, ta ce IGP ya yi amfani da damar wajen yaba wa manyan jami'an 'yan sanda da kwamandoji da sauran ɓangarorin hukumomin tsaro bisa jajircewa da sadaukarwa da kuma ƙwarewa wadda ta ba su damar shawo kan matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan a lokacin da kuma bayan gudanar da zaɓen. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Ibrahim, labarin SVTV.
Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Zamfara ta karɓi koke a ranar 17 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 kan batun zaɓen kujerar majalisar wakilai ta mazaɓar Shinkafi da Zurmi. Kotun ta ƙara da cewa ta karɓi wasu ƙararraki uku a ranar 19 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Babban hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Faruk Yahaya ya yaba wa hafsoshin sojin Najeriya bisa yadda suka nuna ƙwarewa a lokacin gudanar da babban zaɓen ƙasar da aka kammala. Yana mai cewa ayyukan rundunar sun taimaka wajen gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa ta bayyana cewa za ta kashe naira miliyan 869,000 domin gudanar da ƙidayar jama'a da gidaje na shekarar 2023. Hukumar ta ƙara da cewa za ta ɗauki mutane 885,000 domin su yi aikin ƙidayar yawan jama'a da gidaje da aka shirya gudanarwa a watan Mayu na shekarar 2023. A cewar rahoton da daraktan hulɗa da jama'a na hukumar Dr. Ishaka Yahaya ya ce ana buƙatar miliyan 626,000 daga cikin jimillar kuɗaɗen domin ƙidayar, yayin da ake buƙatar miliyan 243,000 domin gudanar da ayyukan yau da kullum na hukumar har zuwa shekarar 2025. Dr. Yahaya ya ƙara da cewa hukumar ta ware kimanin naira miliyan 77,000 don horas da mutane 8,085 kan yadda za su gudanar da ƙidayar na tsawon kwanaki 7. Wasu 'yan kasuwa a babban birnin tarayya sun bayyana jin daɗinsu kan yadda 'yan Najeriya ke samun takardun kuɗaɗen Naira. Manema labarai sun rawaito cewa kasuwanni da dama a Abuja sun koma harkokin kasuwanci na yau da kullum, yayin da Babban Bankin Najeriya ya ƙara fitar da tsofaffin takardun kuɗi ga bankunan kasuwanci.
A wani mai sayar da nama mai suna Alhaji Audu Ali ya ce tun da aka fara ƙarancin kuɗi kasuwancin ke ja da baya, inda ya bayyana cewa a kwanakin baya ya daina sai da nama saboda matsalar ƙarancin kuɗi. Hukumar samar da aiki ta ƙasa ta baiwa mata 20 horo kan sana'o'in hannu na yin takalmi da jakakkuna a jihar Zamfara. Babban daraktan hukumar, Malam Abubakar Nuhu Bikko, wanda ya yi jawabi ga waɗanda suka ci gajiyar shirin a yayin bikin bayar da horo na kwanaki 5 a garin Gusau, ya ce an gudanar da horon ne domin samar da sana'o'in dogaro ga kai da kuma samar da ayyukan yi a jihar. Malam Abubakar ya bayyana cewa horon wani ɓangare ne na shirye-shiryen hukumar da aka tsara domin samar da guraben ayyukan yi ga 'yan Najeriya marasa aikin yi, da nufin rage zaman kashe wando da bunƙasa zamantakewa da tattalin arzikin 'yan ƙasa. Shugaban, wanda sabon coordinator hukumar na jiha Muhammad Umaru Sanda ya wakilta, ya ce hukumar a ƙarƙashin shirinta na ƙarfafawa mata da ƙananan sana'o'i ta horar da mata 740 daga cikin jihohi 36 da suka haɗa da babban birnin tarayya kan sana'ar takalmi da jakunkuna. Kamfanin iskan gas na Najeriya ya sake fara wani zagaye na ƙaddamar da ayyuka na mataki na farko a cikin shirinsa na tallafawa asibitoci a jihohin Lagos da Kano da Bayelsa da kuma Cross River. An fara zagayen ne da ƙaddamar da sashen kula da mata masu ciki a asibitocin koyarwa na Jami'ar Lagos. Sannan kuma an ƙaddamar da sashen kula da lafiya a asibitocin koyarwa na Jami'ar Neja Delta a Yenagoa da cibiyar kula da aikin jinya da gyaran jijiyoyi a asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke jihar Kano da kuma cibiyar asibitin koyarwa na Jami'ar Calabar. An fara ƙaddamar da ayyukan ne a shekarar 2022 tare da buɗe cibiyar haihuwa a asibitin koyarwa na Jami'ar Abuja da ke Gwagwalada da kuma sabon sashen kula da lafiya a asibitin koyarwa na Jami'ar Benin. Wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a jihar Bayelsa sun yi kira ga shugabannin jam'iyyar na ƙasa da su haramta wa ƙaramin ministan albarkatun man fetur Mr. Timipre Sylva shiga zaɓen fidda gwani na gwamnonin jam'iyyar saboda rashin yin murabus daga muƙaminsa na minista. Mambobin sama da 40 da aka kora a mazaɓun 43 da ke Oke-Remo da Ogbia da Saboba da Kolokuku Apopa da kuma kudancin Ijaw na jihar, a wata takardar koke da suka aika ga shugabannin jam'iyyar na ƙasa, sun nuna cewa a lokacin da aka tantance ministan bai yi murabus ba kan muƙaminsa. Takardar koken, wacce aka aika wa shugabannin jam'iyyar na ƙasa da sakatarensa da kuma sakataren tsare-tsare na jam'iyyar na ƙasa, ta ce matakin da ministan ya ɗauka ya saɓa wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Jam'iyyar PDP reshen jihar Benue ta ƙaryata wasiƙar dakatar da Iyorchia Ayu, inda ta ce sa hannun da ke kan takardar na jabu ne. A wata wasiƙa da suka aika wa shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Ogboko a jihar Benue, shugaban zartaswa na yankin Igwuruvu na jihar Benue sun bayyana cewa ba su taɓa bayar da umarni a dakatar da Ayu ba. Da yake bayyana wasiƙar a matsayin ƙarya, wani mamba a mazaɓar ya ce dakatarwar ta saɓa wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Sun yi kira ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da magoya bayansu da su yi watsi da dakatarwar, inda suka jaddada cewa an yi jabun sa hannu ga takardar. Yanzu kuma ga labaran kasuwanci da masana'antu. Majalisar Kula da Harkokin Kasuwanci ta Shugaban Ƙasa ta sanya jihohin Gombe, Jigawa da Sokoto a matsayin jihohin da ke samar da kayayyakin yanayi na kasuwanci a Najeriya. Wannan yana ƙunshe ne a cikin rahoton Majalisar Saukar Harkar Kasuwanci na shekarar 2023. Kamar yadda manema labarai suka bayyana, wannan shine karo na biyu da jihar Gombe za ta zama ta ɗaya. A sabon rahoton da majalisar ta fitar, jihar Gombe ta samu maki 7.15 a matsayin jiha ta ɗaya a Najeriya inda aka fi samun sauƙin kasuwanci, yayin da jihar Jigawa ta samu maki 6.88 a matsayi na biyu, sannan jihar Sokoto da maki 6.79 ta zo ta uku. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ƙasar Amurka ta buɗe taronta na dimokuraɗiyya karo na biyu da saka ido ga sauran ƙasashen duniya tare da neman haɗin kan ƙasashen duniya wajen yaƙi da 'yan mulkin kama karya. A daidai lokacin da Rasha ke kai hari kan ƙasar Ukraine da kuma lokacin da China ke ƙaddamar da farmakin diflomasiyya. Shugaba Biden ya gayyaci shugabannin ƙasashen Zambia da Costa Rica da Koriya ta Kudu da kuma Firaministan Netherlands. Biden ya gayyaci shugaba 121 a taron na tsawon kwanaki 3. Za a buɗe taron ne tattaunawa ta zahiri kan samar da zaman lafiya a ƙasar Ukraine tare da Shugaba Volodymyr Zelensky. Yanzu kuma ga labaran wasanni. Kocin Super Eagles Jose Peseiro ya yi alƙawarin cewa ƙungiyarsa za ta doke Djurtus ta ƙasar Guinea-Bissau a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka a ƙasar Indiya a wasa ta biyu. Manema labarai sun rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Guinea-Bissau ta doke Super Eagles da ci 1-0 a Abuja a makon jiya. Da yake amsa tambayoyin, kocin Super Eagles ya ce idan suka maimaita wasan da suka yi a ranar Juma'a da ta gabata a wasa na biyu, za su doke su da ci 3-0. Yana mai cewa babu wata ƙungiya da za ta iya samun sa'a a ko da yaushe. Peseiro ya ce Super Eagles sun yi rashin sa'a wajen sauya damar da suka samu a wasan da suka gabatar. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta dakatar da yajin aikin da ta shirya gudanarwa a ranar Laraba mai zuwa. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Zamfara ta karɓi koke kan batun zaɓen kujerar majalisar wakilai ta mazaɓar Shinkafi Zurmi. Hukumar ƙidayar jama'a ta ƙasa ta bayyana cewa za ta ɗauki mutane 8,085 domin gudanar da ƙidayar jama'a ta shekarar 2023. A labaran kasuwanci kuwa, an bayyana jihohin Gombe, Jigawa da Sokoto a matsayin jihohin da ke samar da kayayyakin yanayi ga 'yan kasuwa. A labaran ƙasashen ƙetare, ƙasar Amurka ta buɗe taro dimokuraɗiyya karo na biyu. A labaran wasanni kuwa, kocin Super Eagles ya yi alƙawarin cewa ƙungiyar za ta doke Djurtus ta ƙasar Guinea-Bissau a wasa ta biyu. A madadin waɗanda suka taya na kawo muku wannan shirin, sai da na gabatar Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.